Gyaɗa aka ce mai sihiri, a ɓara ta gashi an ganta guda biyu, a turmusa ta a baki sai ga an zaka samun guda huɗu.
Wallahi matan nan ban san sanda za ta gyara wannan sana'a ta. Sai ka ce ƙwallon gori ba ka ji tauri haba. Allah ba ta iya cancin ba.
To me kake nihi da shi?
Gwanda gyaɗa kawai. Wato
Allah subhanahu wa ta'ala ai ya raba da tallan rogo.
Wato ka san me a raina?
Sai ka haɗi.
Wallahi tallahi ba za ka gane daɗin sana'ar da kake ba. Sai ka fara cin moriyarsa.
To ai
Kaga wani abu? Alƙur'an babu abin da za mu ci da Ubangiji sai godiya kawai.
Kaga ga magana ta daɗe tana ci min tuwo a ƙwarya. Ta daɗe tana zakkowa tana dawowa inda nika ina so ta yaya ne tun lokacin ya una nan. Amma sai na in na ga in na hudi maka ba za ka ɗau abin da muhimmanci ba. Sai na ga in bar shi lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala shi kawo irin wanga lokaci sai in sanan maka. To gashi Allah ya yi albarkarsa ga wanga lamari.
Wai in gaya maka gaskiya, saka sile a wannan harkar ba ƙaramin ci gaba ya janyo mana ba. Dan ka yanzu me za mu sai an wadata komai ya buɗe sai hamdala fa.
A dama shi azzalimi, ai shi Allah bai barin azzalimi. Duk inda azzalimi ya tai, duk girman duniyar ka, duk inda ya je ya zakka ko ina inda ya zakka gurin ka ya zo ya zalunce ka, Allah ba zai bar shi ba, yana dawowa.
To ai baka sani ba. Gwanda da Allah ya sa tun farko baka yi wannan tunanin saka mana yau a wannan harkar ba. Dan wallahi da yanzu ya tatike mu. Kai bayan tatikewar ma duk sirrin da yake cikin sana'ar da sai ya je ya baza mu.
Ba duniya ba. Ba duniya ba.
Duniya ce.
Gashi nan gata. Ayi mu gani idan gwaiwa za ta hura wuta.
To ba. Haka ne. To kaga yanzu dai tunda abubuwa sun kankama, arziki ya fara samuwa. Gaskiya wannan azumin ban shirya a zo ana mana kiɗan goraye a ƙofar gida. Allah ban shirya ba.
Baka bari su ma dan na dakuwa.
Kai ina.
Alalo alalo sai kai alalo alalo sai kai rawa an mani.
Kawai. To aka duba yanzu a nan gaba ɗaya sa'anninmu ba wanda ba shi da yaya. Ya kamata dai a yi magana a yi aure a shiga da gaske. Dan tuzurin takan na alƙur'an ta ishe ni.
To Allah subhanahu wataala shi zaba mana abin da shi ka mafi alkhairi.
Amin amin amin.
Shi sa in mun tashi magana da za a yi mana armen ga mu samu wadda ta dace da mu.
To amin amin.
Amin. Gyaɗa mai sihiri.
Maganar
Zuga kenan. Ayyo, ashe gashi nan wurin ma. Wai Allah na. Bismillahirrahmanirrahim.
kai. A a a.
To malamai suka ce wannan ranar kusa-kusa za ta zo.
Mm. Eh. A yaushe kenan?
Eh?
A yaushe kenan?
A'a to, haka dai suka ce.
A ƴan tuwon shinkafa miyar kuɓewa?
A'a.
To ni magana kake ta sai wani zance kake muna ta. Allah buwaye.
Na ce miki ba,
Eh.
aka ce
Eh.
ba magana zafi muke ba, na ce to na duniya kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, Allah dai ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah.
Kuma wallahi kuskure kaɗan Allah ne ya hana dai kar a yi kuskuren.
To Ubangiji Allah ya eh.
Ɗazu a kasuwa wallahi kamar in kwaso kuɓewa arha sai na fasa.
A'a ai yo ai ga arhatta nan gashi nan kana ta ɗiba.
Ya yi gani kuma da ban san kin saya ɗin ba.
Ni da yau taushe ma zan yi.
Allah to kin ji irin ta ko?
Yi.
Ni taushe tsinka man ciki yake balle ga wannan rana ana zugawa. Alƙur'an kuma kin gani ban shiga zan irin wannan abin ba.
Kai. Allah buwaye. Kai. A'a a.
Menene wai?
A'a ba komai, ai wai na dai sa ma waigi ne irin wannan santi da kake bugawa malam, wai ka kuma a samu matsala ka sauka daga tabarmar.
Zulai.
Na'am malam.
Duk in rasa abin da zan wasanti sai tuwo.
Eh.
Tuwo fa.
Malam yanzu hirar da aka yi a kasuwa fa kake bani labari saboda ka fara ɗiban miyar kuɓe wannan saboda Allah.
Yo ai labari nake baki ko?
A'a miya ta ba daga nan ba ta ji da dawa ta ji magi. Hmm? Ran nan fa har tambaya ta kake wai an yi noman rani kuɓewa, an yi noman rani a garin nan bayan ka san garin gaba da mu ne yake da ake noman rani.
Ai ba zan ba. A'a.
To wai laifi ne yanzu?
Ai sai damuna ta sauka malam.
Laifi ne saboda Allah.
A'a, ba kai laifi ba. Ba kai laifi ba, ci tuwonka. Ko ka ringa haɗa da ruwa mana malam, kar ka shaƙe.
Ai loma in bata jeru ba, aka sa mata ruwa matsala ne.
Kin ga Mino, ina ƙofar gida sai na ga Hansai tana ta raɓe-raɓe. Na rasa menene yake faruwa, na ce to tunda shigowa zan yi, kawai ta taho mu shigo tare.
Da kuma ne abin jin kunya? Idan wani abin kika faɗa ba sai ki faɗa ba? Ko kina tsoron karin kore ki na ki sani ba halina ba ne ba.
A'a, kin ga Mino, abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce, yanzu mu fuskanci abin da zai zo gaba. Ki Hansai, me ke tafa da ki?
Na farko dai don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru. Ni ban ma san me zan ce ba. Amma dai kawai ku yi haƙuri ku mai da komai ba komai ba. Kuma alhamdulillah duk na same ku waje ɗaya.
Ikon Allah kenan. Kin san wani lokacin mutum yakan yi abu bai ma san yayi ba. Amma tun da ta gane kuskurenta ta ba da haƙuri, ai sai a bar komai ya wuce. Allah dai ya kiyaye na gaba.
Amin. Allah ya fi mana dukanmu. Sai ku tashi ku bar mana gida ko?
To. Koran mu kuma za a yi.
Yawwa. Amina, kin san dai cewa ni mahaifiyarki ce ko? Kin yarda da haka? Ba ki kuma da wata uwar sai ni, haka ne? Ki gaya min menene yake faruwa da ke ko yake damunki har kika zama haka. Ina so yanzu ki gaya min shi. Kar ki min ƙarya. Kar ki ɓoyen komai, ni tunda kin yarda ni mahaifiyarki ce, gaya min me yake faruwa. Ina jin ki.
Wallahi mama, ba wai bana son gaya miki abin da yake raina ba ne. Amma kin san akwai kunya tsakanin ɗa da uwa idan har ya zo ma kamar ta fannin samari.
Cire kunya ki ajiye. Ki kalle ni a matsayin mahaifiyarki, kin ga ba wani kunya tsakaninmu ko? Tunda ni na ɗawainiya da ke, gaya min me yake faruwa.
Shikenan mama, tunda kin ce in gaya miki zan gaya miki. Wallahi mama, ba wani abu ba ne. Illa al'amuran ya Sule ne da ya Umar shine kaɗai abin da yake damuna.
Suleiman. Sule kuwa?
Sule yayan Suwaiba ya zo sati 3 da suka wuce. Ya faɗa min cewa iyayen shi sun ce ya fitar da mata ya yi aure. Kuma shi har ga Allah ni yake so. To mama, na rasa yanda zan yi. A cikin shi da ya Umar wa zan ce wa eh, wa zan ce wa a'a. Ban san yanda zan yi ba.
Ka fito.
On action rolling.
Mun gama ma.
Action.
Ai fari dama. Na san ai a faɗa. Haba ina. Ai ni dama tun da zuciyata ta raya min wannan. Alhamdulillah. Zai wahala zuciyata ta raya abin nan bai tabbata ba. Ƙwarai da gaske. Haba. Ai zancen kenan. Wannan ita ce maganar, an yi an ƙare an gama. Ni dama ai ina duk zura muku ido kawai ne. Yanzu ke Mino kamar ba ni na haife ki ba. A ce ba ki gaje ni ba. Ai ni in na faɗa nan na tsaya ba na canzawa, maganar kenan a nan take. Sai ki zama mai ruwan idanu. Ba wancan ba, ba wannan ba, ba wannan ba, ba wancan ba. Ni kuma abin da nake gani duk waɗanda suke zuwa wajenki babu fa ƙashin yarwa. Saboda addu'a muka yi muka ce Allah ya fito maki da nagari. Alhamdulillah Allah ya ansa addu'a. Dukkaninsu ga sunan sun yo ca, sun yo zuma a kanki, amma babu ɗaya na zaɓe. Ki kalli wancan, hankalinki na can, ke kenan kin kasa tantancewa. To bari ki ji, magana ɗaya ce ni zan faɗa maki. Na baki wata ɗaya, ko dai ki fito da miji, Ko ni a cikin waɗannan da suka fito, ni zan zaɓa maki ɗaya. Don ku dukansu mutanen kirki ne, 'yan mutunci ne masu kamala, babu ƙashin yarwa a cikinsu. Yawwa, ai an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Mu kake dulmiya mu mu kai wani gaba wanda za a zo ana kallon mu ga mu nan waɗansu hankibirai. Wannan shi ne magana. In za ku nutsu ku nutsu. In kuma kun ji shi ke Allah ba mu sa'a.
Ai abin sai a hankali.
In kana cikin garin nan, ba abin da ba za ka gani ba, ba abin da ba za ka ji ba.
Eh. Kwarai kuwa. Haka ne.
A ce yanzu rayuwa ta riga ta koma, gashi muna son garinmu amma kuma zumunci ya yi wuya. Kai!
Ai abin sai a hankali. Zumunci ya zama sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma babban abin da yake jawo wannan matsalar ta rashin zumunci ba komai ba ne illa talauci. Me shi baya son mara shi ya kusance shi ba don komai ba saboda yana gudun ba ni yau ba ni gobe. To wannan ma ni da sauƙi bai cika bani haushi ba. Face irin abin da yake faruwa a wannan zamani. Yanzu ta kai cewa ɗa yana nema ya fi ƙarfin iyayensa. Uba bai isa ce da ɗansa yi ba. Ɗa sai abin da ya ga dama zai yi.
To ka duba kamar wannan yaron Habu.
Hai.
Yanda yake cin mutuncin mahaifin shi a gaban jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yake tsinka mutumin ne yake zuban da mutunci a gaban mutane.
Wannan magana taka haka take.
Ai ni da ɗana ne. Ai da tuni na kore shi daga gidana tun yaushe.
Kai, kai, abin ba daɗi, abin ba daɗi.
Kai, ai da tuni na kore shi.
Wato ka san babban wani abu. A wannan zamanin duk ƙoƙarinka da tarbiyya, ƙarshe kai iyayenka kai yaƙin. Ƙarshe kai iyayenka kai yaƙin, amma sai ka ga tabo a jikin yaron da kai wannan tarbiyyar. Wannan tarbiyyar ta samu tabo. Yanzu misali ka duba Malam Tasi'u mana a garin nan. Waye bai san Malam Tasi'u da irin tarbiyyar da ya ƙoƙari yawa 'ya'yansa a garin nan ba? Duk da 'ya'yansa mata ne guda biyu, amma kowa an san ya tsaya ya jajirce ya ba wa 'ya'yansa tarbiyya. Amma ka ga sun zo yanzu suna nema su lulluɓe bargon tarbiyyar da ya musu. Yanzu ka ga babban nan wadda kwanaki da za a yi aurenta, mijin ya mutu kafin a ɗaura.
Eh, ita.
To yarinyar nan tana nan sai abin da ta ga dama take a cikin gidan nan. Wata goma, wata goma za ki aure miji ya mutu sai ki aure. Amma yarinyar nan a'a, duk wanda ya zo ba za ta saurare shi ba, ta ki tsayawa ta saurari mutum, balle a samu wanda za a samu a ɗaura auren ta ki.
To wata 10 dai Allah na tuba.
To
Ke da ba a ɗaura ba, ko wanda aka ɗaura ɗin ma wata 10 ai an riga an gama takaba.
gane mun hanya.
An gama takaba, an samu miji, an yi aure, an rufa wa kai asiri.
Ai ka san wani abu, ni da 'yata ce a daddafe zan batta te wata 3 a gidan nan saboda wancan da ya mutu ba a ɗaura ba, na san akwai ciwo. In ku har ta samu mashinshini yake son ta, tuni zan hankaɗa ta. Amma su ina, shi yasa na ce ba laifinta ba ne, laifin iyayen ne. Saboda su suka zaɓa mata, su suka zuba mata ido take abin da ta ga dama.
To ka duba ƙaramin mana. Rannan ba ji ne an ce ta zagi mata Alhaji mai kuɗi ba?
Yarinyar nan dama ai ba ta ganin kowa da gashi. Kuma ni marin da aka ce ran nan ta yi wa watar Alhaji mai kuɗi ne ko ta zage ta, ni ban ga laifinta ba, wannan ma munna na yi.
Eh,
Saboda ita ma matar Alhaji mai kuɗin Mero ba ta ganin kan kowa da gashi, kai ka sani.
eh,
Ya matan nan aure ne ita, amma idan ta zo ta dafa ƙofar gida ta ringa zumbuɗa ashar tana zagin jama'a, sai ka ɗauka cewa maguzawa ne suka reni matan nan. Inda ka san kiwon gauro haka yarinyar nan take.
ka ce shikenan in ka taka na gaba da kai shikenan, haka ma maganar take dama.
Matar aure wai. A to abin da za a taka ka kai ma. Wannan rayuwa, wannan rayuwa kawai.
Ha, Allah ya tsare mu dai kawai.
Astaghfirullah. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Maraba maraba, Talatuwa ce a gidan namu?
Eh wallahi.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
A a a, sannu da zuwa yauwa.
Sannunku. Ana ta aikace aikace?
Wallahi wai na ce kan wuri ya ƙure bari in ɗan tamu in tankaɗe.
Allah sarki. Allah sarki.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yauwa.
Barka dai.
Yauwa, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya?
Ina gajiya?
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
To madalla. Amina ba ta nan dai.
Amina ta fita bata nan. Ai da na san zaki zo ma ai da sai in turo miki ita saboda rana.
To barka na. A'a, ai gara da na zo ma ban same ta ba.
Eh.
Ai idan na same ta kuma ai abun kuma ya dawo.
Ƙwarai da gaske.
Kuka za ta yi, ta kuka a nan. Abubuwa sai da mata ɗanye sharaf.
A
Wannan ne lamarin Amina, ai abun babu daɗi wallahi, abubuwan suna damun mu kullum.
wallahi.
Mu kenan a cikin yau yarinyar nan faɗa kullum a cikin kuka take. Ko ɗazu da safe sai da mahaifinta ya sa ta a gaba, ita mata faɗa, sai ta kuma dasa masa kukan.
Wayyo, wayyo.
Ya ce Amina ba za ki aure ba, haka za mu sa ki a gaba mu ta kallo. Sai ta ga kaman wai an takura irin an gaji da ita ne, ana Allah Allah ta bar gidan.
Airan da ta je gidana da kuka wiwi. Na ce me ya faru? Ta ce wai ita an sa mata ido, an ce sai ta yi aure, Aminu tun shekara bai yi ba, waye waye. Na ce mata a yanzu ba za ki aure ba kenan. Na ce ai ba sa ido ba ne, ai gata ne. Ka samu mijin ma ka yi auren.
Wallahi. A to.
Na ce zancen Aminu ai ya riga ya wuce.
To ba ta so.
Na ce ni nan da na haifi Aminin ma na haƙura. Amina ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki fito da mijinki ki aure. Shi ne jin daɗin, ki yi haƙuri. Na dai mata nasiha ne mata nasiha dai ta ce min to ta ji.
Ai lamarin Amina
Wallahi in gaya miki tun daga ran nan ce har yau ban ƙara sa ta ƙwaya ido na ba.
ai ba za ta zo ba. Ai ba za ta zo ba saboda in ta zo za ki mata faɗa kuma tana jin nauyinki.
Ƙwarai kuwa. To ba komai a haka ɗin sai kiga Allah kuma ya kawo mata ɗin wanda ma ya fi shin.
Eh.
Duk na dai tattare ki na hana ki aiki. Bari ma dai tashin tafi kar ta dawo ta zo ta same ni.
Wallahi babu komai.
Dan idan ta dawo ta same
Allah kuma shikenan. A shikenan kun daina gaisawa kuma?
a'a to a idan ta dawo ta same ni kuma gani za ta yi kamar Aminin ta gani.
Ke ki mata nasiha sai ki taya ni.
Wai ai ina yi. Kullum abin da nake yi kenan.
Kai to
To Allah dai ya ba mu lafiya. Allah kuma ya ji kanshi da gafara.
amin ya Allah. Amin ya Allah amin.
Ita kuma Allah ya bata wanda ma ya fi Aminin.
Kai inda aka ce Allah ba za a ce a'a ba.
To ya za a yi da ikon Allah? Haka ne kan to ya za a yi da ikon Allah?
Eh amma dai samun yaron kirki kaman Aminu ƙwarai da gaske.
To ya za a yi? Ya za a yi? Mai so ya karɓa. Sai dai mai fatan Allah ya ji kan rai.
To amin, Allah ya masa rahama.
To shikenan. Na koma.
To madalla Talatu.
To madalla aka gaishe ta in ta dawo.
To za ta ji insha Allahu, a gaida gida.
To madalla yawwa.
Yawwa an gode.
Ya aka yi ne?
Ina son magana da kai.
Kamar yaya? To ina jinki.
Amma hajiya kike shigo mana wuri ba tare da sallama ba?
Magana nake son yi.
To ki faɗa mana, ba kunne ne yake ji ba?
Ciki ne da ni.
Ke bari in gaya miki, in ma wani abu kika zo ki karɓa a guri na, to ki ma ware, wallahi ba ki samu ko sisi ba. Kin gane ko?
Kaga ba wasa fa nake maka ba fa. Ba a wasa da irin wannan abin na gaya maka.
To tsaya, yanzu in ma cikin ne da ke, cikin zan ce daga cikin cikin ki in da shi jikina ko yake so in yi da ke?
To wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi tallahi baka isa ba saboda ka min alkawari.
Alƙawarin me?
Ka min alkawari ka ce idan na baka haɗin kai mana zaka aure ni saboda kana so na.
Kinga, sharri zaki wa abokin nawa? Sharri zaki masa?
Kaga Habu,
Sharri zaki
Wallahi
kaga.
masa?
wallahi yanzu na ƙata cewa Allah ke jahila ce, ba ma ki da hankali. In ba jahila ce ke ba, dan na faɗa miki haka sai ki yadda? To ni dan iska ne? Yo ko dan iska ne ya zan aure ki? Ke barin ga miki, ɗan iskan ma fa yanzu ta gari suke nema. Can ki zaki za da yawa ki.
Abokina ka rabu da ita.
To bari ka ji in gaya maka, idan ni yar iska ce kai ma ɗan iska ne.
A ke ba a nuna abokina fa da
Wa dan iskan?
Kai ne ɗan iska.
ɗan yatsa. Cika shi hajiya. Ba a nuna abokina da ɗan yatsa idan kin je kin gama yawon kwararanki.
Dakata ba da kai nake ba. Kaga dakata ba da kai nake ba, na gaya maka ba da kai nake ba. Ka bari wadda nake da shi ya ɗaga min murya ba wai kai ba.
Da abokina kike yi, sannan ina da raɗin da zan gaya miki magana.
Da kake ɗan anshin shata.
Ta jawo kanta yarinyar nan.
Ba a nuna shi da ɗan yatsa wallahi.
Yarinyar nan ta jawo kanta.
Kinga. Magana ɗaya ce yanzu. Ki yi haƙuri. Ku rufa junanku asiri. Ki tafi gida kawai. Za mu zo da shi gida ku sasanta a tsakaninku. Kar wani ma ya ji labari. Da kin ba a haka, da wannan wajen ma ba za ki zo ba. Da yanzu mu ba za mu samu kuma.
Ba wani nufin asiri, ƙarya take yi.
To ku gaya masa.
Ga yawa ƙiya.
Ku gaya masa na ce, saboda idan yana tunanin ni kaɗai ne zan zama na yi abin kunya, shi ma kuma ya san yadda za a yi da wannan cikin.
Ki ga ƙiya.
In ba haka ba yadda yake tunanin zan zama na yi abin kunya, shi ma zai zama yayi abin kunya.
Ina namijin?
Sharri zaki mishi? Ai ke ba irin kalan matan da yake kulawa ba ne abokina.
Daga baya kenan, daga baya kenan, ko ma yaya nake dai ai ya zo ya riga ya yi.
Kinga.
Kin ga malama da Allah ware, ware ƙarya kike yi wallahi.
Za mu zo da shi, ya haƙuri.
Kin je kin gama yawon kwararanki, yan are sau sun bata miki rayuwarki, sannan ki zo zaki wa abokina sharri.
Wallahi gobe ma kuma dawowa zan yi.
Ƙarya kike, ba irin ke kulawa ba wallahi.
Allah ya sa ki haifi kasuwa.
Gobe ma kuma aya ne.
A kasuwa idan ta haifi kasuwan ma mai mujiya za mu kai.
Nana? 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 Nana?
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Me haka? Me ya faru?
Mino, na tuna wani abu ne. Na tuna ran da ya zo ya ce min shi aminin Aminu ne.
Shi waye?
Wannan ɗin nan wanda na gaya miki na yi masa wulaƙanci kwanaki, shi ne ya zo ya shaida min cewar shi ne aminin Aminu.
Aminin Aminu? Haruna fa kenan ko?
Kwarai, Haruna.